Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu muka samu wani babban rahoto dangane da wannan babban jaruma da kuma wannan babban jarumi, wato wanda aka fi sani da Musa Mai Sana'a, inda wasu da yawa suka fi sanin shi da Ɗan Tijara, inda kowa ya san da cewa Musa Mai Sana'a ya yi ƙaurin suna ta ɓangarurruka daban-daban, inda wasu da yawa suke zargin shi akan wasu abubuwa daban-daban, inda yanzu za mu kawo muku dalilan da yasa mutane suke zargin shi kuma akan dalilin da isa ake zargin shi. Akwai malamai daban-daban inda suka dinga yin maganganu da yawa akan shi, sannan bugu da ƙari akwai mawaƙa da suka yi maganganu da yawa akan shi. Haka zalika akwai 'yan fim wanda suka yi maganganu da yawa akan shi, kuma 'yan fim ɗin ma ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, inda suka yi maganganu da yawa akan shi ba don komai ba sai don wasu dalilai. Inda kuma dalilan sun kare kansu ne ba don komai ba sai don wato cin mutunci ko kuma cin fuska da wasu wato bari suke musu. Inda suka kai da cewa su kansu sun goyi baya ko kuma suna goyon baya ko kuma sun fahimci cewa tabbas Musa Mai Sana'a yana da wani abu a cikin zuciyar shi, musamman ma yanda wato yake yin abu kai tsaye ba tare da yana tace fim ɗin shi ba. Mutane da yawa sun tabbatar da cewa Musa Mai Sana'a mafi yawancin fina-finansa da yake yakan yi su ne kai tsaye ba tare da yana kamar watsa wata manufa ta alkhairi ba, inda wasu da sukan ce wato fina-finan da yake yi wato yakan gabatar da kamar rashin kunya ne, wato yanda mutane za su dinga bijirewa iyayensu. Inda kamar idan aka ce da aka ɗauko fim ɗinsa kama na Ɗan Tijara, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato fim ɗin babu abin da ya haifar sai rashin kunya da yake haifarwa da wasu kuma abubuwa, inda yake nusar da mutane yadda za su dinga raina iyayensu da kuma manya-manyan series fim ɗinsu da yake gudanarwa, inda wasu da yawa suna ta Allah wadai akan abubuwan da Musa Mai Sana'a yake. Haka ne yasa manya-manyan malamai suke ƙoƙarin cewa su ga sun hana shi wato shirya fim baki ɗaya, sai dai wato ya dinga shiga fim, wato ma'ana a dinga ɗaukar shi kamar yadda shi ma yake ɗaukar wasu jaruman. Sai dai kafin nan, yana mutane da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wayanda suke so mu dinga tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas dukkan wani ɗan kasuwa talla shine matuƙar darajarsa, kuma talla shine matuƙar amfanin shi. Sannan kuma dukkan wani mawaƙi, ku sani cewa sai da ya buɗe sabon YouTube channel sannan shi kansa waƙoƙinsa aka san shi a faɗin duniya. Haka zalika shi kansa mai comedy sai da ya fara buɗe YouTube channel sannan aka san shi a faɗin duniya, shi ma ake neman sa kuma ake neman fina-finansa. Da haka ga mai buƙatar wanda za mu buɗe mai sabon YouTube channel ko kuma za mu yi mishi talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, ko kuma ya tura mana sako ta text message. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya mu, wato ɓangaren wannan babban jarumi, wato Musa Mai Sana'a, kan abubuwan da ake zargin shi yana aikatawa, inda wasu da suka tabbatar da cewa gara a hana haifin ma baki ɗaya, ba wai a dakatar da shi ta wasu bangarurruka ba. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun sirrikan dukkanin wasu jaruman Kannywood baki ɗaya tun daga mata har zuwa maza.